وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Daga cikin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko nuna soyayyar akwai ilmantar da al'ummarsa al'amuran addini. Wannan a kansa nake so zan yi ɗan ta'aliki. To abinda Annabi alaihi salam ya zo da shi akwai aƙida, akwai shari'a. Ɓangaren aƙida shine tauhidi, wanda yau shi aka mayar koma baya, shi kuma ya fi komai haɗari. Kai kuskure a sallah, kai a azumi, kai a haji, kai a zakka, Allah zai kau da kai. Amma kar ka taɓa wahadaniya. Duk wanda ya taɓa wahadaniya ya tsokana Allah. Bari ba mu misali. Mutum ne mai dukiya mai arziki, sai zama yana da yaransa, ya ɗauke shi aiki, sai zama da rigar da wannan ubangidan yake sawa, shi ma yaron ya ce irin yadin, irin ɗinkin shi zai dinga sawa, yana kallonsa. Sai zama na motar da yake shiga, shi ma irin samfurinta da ƙirarta da komai ita ya so yake hawa. Sai zama na irin gidan da ya gina ya shiga, shi ma kwabo da kwabo shi ya gina ya shiga. Irin abincin da yake ci, shi ma sai zama shi yake ci. Matar da yake nema da aure ce, shi ma ita yake nema da aure. Ya kuke jin za a ƙare da shi? Ya za a yi Allah ya masa kishi ya ƙyale? Duk annabawan da aka suka zo da dukkan manzanni alaihi salatu wassalamu, kalma ɗaya suke tafiya a kai. Ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Duk haka suke. Shi za ka ce al'anbiya ikhwatun banu allatin ummahatuhum shatta. Annabawa dukkaninsu ‘yan tiraka ne, kowa mahaifiyarsa daban. Ma'ana ‘yan tiraka kowa da tauhidi ya zo, amma shari'arsa ce ta bambanta. Saboda haka wannan tauhidi, saboda shi Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni alaihi salatu wassalam. Saboda shi Ubangiji subhanahu wataala ya sauka da littattafai. Saboda wannan tauhidin Ubangiji subhanahu wataala ya halatta halak, ya haramta haram. Saboda wannan tauhidin Ubangiji ya shirya kiyama. Saboda wannan tauhidin Ubangiji ya shirya hisabi. Saboda wannan tauhidin Ubangiji ya shirya jaza'i, sakamako na alheri ga wanda mutum ya yi ko kuma ukuba in ya saba. Saboda shi Ubangiji ya wuta ya aljanna. Saboda haka abu ne wanda yake mai girma. Saboda haka zan ɗan taɓa magana akan shi tauhidin da irin yadda yanzu ake masa targaɗe. To sai abu na biyu bayan tauhidi, sai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a amince masa a kuma gaskata shi akan duk abin da ya zo da shi. To nukuɗar da nake so zan magana akan wannan ita ce tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umama yawmal qiyamah. Ku yi aure, ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku a gurin sauran al'ummai. Kuma kullum yana cewa ina son in zama a kasarin nabi'i na taba na fi annabawa sauran annabawa yawan jama'a. Wannan magana da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, to matsala ta shigo cikin mutane. Wannan matsalar da daɗiya ce tun daga Malthus na Ingila, wani economist ne, shi ne ya fara tunanin cewa mutane za su yi duniya yawa, tattalin arziki zai musu kaɗan. Ya fara yaɗa wannan mutum, manufar ta mutu. Wani ma ya sake ɗorawa, har sai da aka zo kan wani ba Amerika, wani washi Charles Don Let, ya rubuta lissafi The Fruit of the Philosophy. Duk sharrin da ake a yau da wannan littafin aka dogara. Duk wani devices na hana haihuwa, contraception, da duk wani mataki a wannan littafin yake. To shekaru ne tun wajen 18 wani abu ba na tun wani abu ba, Ya rubuta wannan littafin. Turawan Ingila su suka shigar da wannan dafin ƙasar India da Pakistan. Aka ci gaba da yaɗa shi, to ana tafiya ana tafiya har ya shigo tamu ƙasar. Wanda shekara 50 da suka wuce babu wanda yake gudun haihuwa, ba wanda wannan dafin ya taɓa shi. Amma yanzu ya shigo, ana ta yaɗa shi, mata sun karɓa, maza sun karɓa. Mutumin da yake da zai iya ciniki a rana ɗaya ya biya na trillions, amma gudun haihuwa yake, wai kuɗin makarantar yara. An cusa wa mutane mummunar manufa a cikin zukatansu. Annabi alaihi ce yana son a haihu, su ko suka ce kar a haihu. Amma abin da ake yi, wato ana amfani da nukudatu da afin na mutane, raunin mutane, weak parts. Su psychologist, ulama'un nafs, su ne suke zuwa su yi nazari su ga ina raunin mutum yake, sai a goyi masa tana. To sun biyo mutane ta guri da dama saboda imani ya rauni. Idza taza'a imanul abdi sara saidan sahalan li kulli sharri. In dai imani ya rauni, to mutum ya zama angalala, ko ina sai a iya kaɗa shi. Amma akwai imani shine turkensa. Saboda haka ita wannan fikira ta ƙayyade iyali ba aikin likitoci ba ne, amma an cusa likitoci. Aikin population planners ne, su kuma sun gaza, sai suka ɗora likitoci. Yanzu duk cibiyoyin da ake yaɗa wannan wurin kula da lafiya ne, kuma ba aikin su ba, kuma sun san a profession ɗin su ba aikin su ceto rai. Amma yanzu wai shine wayewa. Idan mutum ya yi ‘ya'ya, sai wani ya dinga masa faɗa kamar ya yi laifi, kamar ya yi sata, kamar ya yi kisan kai, wai da hankalinka za ka tara ‘ya'ya kamar wannan? Yau akan haka yake. To, hanyoyi da dama waɗanda ake bi a yaɗa wannan manufar suna da yawa. Akwai cibiyoyi, akwai kafofin yaɗa labarai, ana ta yaɗa su. To akwai shubuhat da ake tarawa. Wannan shubuhat ɗin na farko, ana cewa da haihuwar yuyuyu wai gara ɗaya kwakwara. To ni ko a fahimta ta, babu yadda za a yi al'umma Annabi alaihi ta zama yuyuyu, ba zai yiwu ba. Maganar za ka kasa wa 'ya'yanka tarbiyya ba gaskiya ba ne. Annabi alaihi salam ba zuwa ya da abu ashwa'i ba, barkatai. Musulunci is not a hodgepodge, it's not a jumble of unrelated ideas. A ce kawai barkatai yake, a'a, komai kamar sarƙa yake a tsare. Saboda ka in za ka haifi ai maka bayan da za a kasa samun tarbiyya. Zan yi bayani wanda zai fito da wannan. Sannan an cusa mutane ananiya, shine self-centered, self-centered. Kowanne ya zama selfishness, san kansa yake da shi. Akwai kuma discontent, haɗama. An sa maka son kai ko an sa maka haɗama. Ba ka buƙatar wani mutum ya tarayya da kai a cikin abin da ka mallaka. An cusa wa mutane wannan manufa kuma ta shiga. Sannan an kuma ɗora wa mutane rowa. Kar ka bari wani abu naka ya shiga hannun wani sai kai kai kaɗai. Sannan kuma an jefa mata tsoro na haihuwa, cewa mahaifa in mace ta haihu ɗaya, biyu, uku, to in ta ci gaba za ta samu matsala. Bana manta a kotu taɓa zuwa da ‘yarta, mai kula da lafiya ta tambaye ta haihuwa yake nawa, ta ce bakwai. Sai ta aje alƙalami ta dafa kai, bakwai? To Allah sa da mahaifiyarta ita mai juna biyun aka je, ta ce ke mara kunya, wannan ita ce ‘yata ta bakwai, kuma ‘ya'ya 14 na haifa. Na fi ki ƙarfi, na fi ta ƙarfi, ta cikin ku ba da ba zan daka ba. In abu da ke faɗa gaskiya ne da ban zama haka ba. Kawai ana ta amfani da rashin basiran mutane ana cusa musu manufofi da ƙasashen Turai suka saka. To, Wani lokacin kuma sai a ce haifi ‘ya'ya biyu uku kawai sun ishe ka, kai ma ka zama Allah ke, tunda ka yanke wa kanka abin da za ka san abin da zai faru gaba. Akwai wanda suka ƙayyade wa kansu ‘ya'ya biyu uku, sai ga ba sa wuce mako ɗaya da sun mutu. Wani an je an cire mahaifa, kuma abu ya riga ya faru ya kare, ba kuma yadda za a yi. Shi mai gida kuma ya ce na sayin ga ɗan kansa, shi ke na aure wata ta haihu, ita kuma ta ga butulci, kuma ta tafi lahira, kuma Allah ya kama ta. Sai mace ta haihu sau 10 lami lafiya, sai kuma ta ce wai ita Allah abin da ya mata bata gode, sai ta ce bari in ƙayyade. Akwai wadda ta yi irin wannan haihuwar ta 10, bata taɓa naƙuda ta wuce minti 5 ba, amma ka ziga ta a wannan ƙayyaden da ta yi, tunda ba ruwan da za ta sha cikin ya tsaya ba, ba ruwan da za ta sha ba. Wa'yansu abubuwa za a yi, hanyar da Allah ya tsara a yake tafiya ita za a toshe a canza tafiyar hanya, to ba makawa sai an samu matsala. To a wannan ta samu matsala ta mutu a haka. To kaga ba ta da abin da za ta gaya wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akwai matar da ta rubuto mun takarda ne musu lakta, ta ce Allah ya kure mun gudu, duk maganin da ta sha na ƙayyade iyali da ta haifa ɗan ya zo da su ga baki ɗaya, ko narkiya ba su yi ba a hannayensu guda biyu. Ta ƙirga adadin cif, ba wanda ya kuɓuta. Kaga Allah ya nuna mata, ya nuna kure mata guri, ya nuna cewa ba wanda ya isa. Sannan akwai wanda ta yi wannan, da ta tashi haihuwa sai ta fi ‘ya'ya huɗu lokaci ɗaya, wanda da ba don ta yi wannan ɗin ba wataƙila ma sai ta haifi biyu a wannan tsakanin. To wannan sun nuna sadda duk abin da yake gudana babu sabo a gurin Allah. Inna Allaha balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara shine komai ya masa abu biyar. Wannan tsayuwar da nake yanzu a cikin abu biyar take. Abu na farko, kowane irin abu ya masa lokaci. Na biyu, ya masa mahalli. Na uku, ya masa gwargwado, ko tsawo ko gajarta ko girma ko ƙanƙanta ko kyau ko muni ko ƙarfi ko rashinsa. Sannan abu na huɗu shine ya masa sababi, sanadin da zai faru. Na biyar, ya masa natija, sakamakon da za a yi, ba abin da zai ci baya. Saboda haka mu kula da wannan. Sannan abin da nake so da mu mu fahimta, musulunci ba barkace ba ne, komai a tsare yake. In magana tarbiyya ce, abu na farko Annabi alaihi salam ya gaya mana irin matar da za a aure. Me zai hana ka nemi irinta? Ya hana mana, ya gaya mana irin namijin da ya kamata mace ta aure. Me zai hana a nemi wannan? Ya hana a auri su uluki wanda yake a rukunu, wanda in ya zo shi sai dai a bashi amma ba dai ya bayar ba. In mace ya aura, duk kayan ɗakinta zai sayar, kuma ya watsar da ita, samu juna biyu gudu, sai ta watsa kai kuma ya sake dawo. Kaga ba laifin musulunci ba ne, laifin wanda ya zaɓa abin da musulunci ya zo da shi. Sannan an ce aure akan manufa ake yin sa, to ba kan san zuciya ba. Gaddul basari, ihsanul farj wa ibqa'un nawi su ne a cikin aure. Saboda gani, kare al'aura da kuma kare, wato tabbatar da iri na ɗan adam, domin haihuwa ita ce samun mutuwa, ba dan ita ba da irin mutum ya kare. Sannan bayan wannan da za a zaɓi ita mace, sai kuma bayan mace da za a haifa, da za a wadda za a zaɓa, to sai kuma neman aure. Shi ma an tsara yadda za a nemi aure. To sannan an ƙofa yadda zumunta za ta kasance, yadda ‘yan uwa za su taimaki ‘yan uwansu, an faɗi yadda maƙotaka za ta kasance. Sannan an tsara yadda mujtama Rayuwa ta musulmi za ta kasance ana ɗora ta ne bisaba'ul hubbi, mai ƙaunar juna, bisaba'u ta'awuni alal birri wa taqwa, taimakekeniya akan tsoron Allah da kuma nagarta. Wayannan abubuwan su ya kamata mu koma kai, ba mu daina haihuwa a ce shine solution. Mu komo abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi, wanda al'umma za ta ɗori ta zama ita ce al'umma. Sannan mu tarbiyyanci 'ya'yanmu akan najida, wanda ita wannan najida ita ce kowanne zai waye gari ƙoƙari yake ba da gudunmawa, ƙoƙari yake yi taimako, ba shi yake so a taimake shi ba. Wannan akan haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora. Maganar tarbiyya manufa ce. Annabi alaihi salam ya ce da mu kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku makiyayi ne, kuma sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. A ɗora wa mutane su koma manufar a shukur bil mas'uliyya, mutum ya dinga jin nauyi ne a kansa, Allah zai tambaye shi, amma ba ya sa sakai ya bar iyalinsa ba. Idan ana haihuwar ɗa fari, in dai bai bi wannan hanyar, wannan farin ba zai tarbiya ba ko zai zo mutumin arziki ba. Sai an koma wannan. Sannan sai mun samu kwanciyar hankali cewa Allah tun da yake bai taɓa haɗa mutum biyu a kan rabo guda ɗaya ba. Annabi alaihi sai ce mana idan ɗa ya kai kwana 40 za a sa mala'ika ya rubuta abu huɗu. Yumar bi arba'i kalimati bi katabi rizqi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Tunda za a rubuta arzikinsa da package ɗinsa zai zo, ba zai ci na mahaifinsa ba, zai ci na kowa ba a duniya, da nasa zai zo. To haka maganar a ce arziki zai maka kaɗan bata taso ba. Allah ba gidaje ba ne, Allah ba mara adalci ba. Sannan Annabi alaihi salam ya ce inna ma turzaquna bi du'afaikum, ana muku arziki ne saboda raunanan da suke ƙarƙashin ku. Sannan ya gaya mana babu wata rana ma min yawmin yusbihu da ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, sai mala'iku guda biyu sun sauko, ɗaya yana cewa Allahumma a'i munfiqan khalafa, ɗaya ko yana cewa Allahumma a'i mumsikan talafa. Wanda da yake ciyarwa Allah ba shi musaya, musayar Allah kuma ta fito gona wacce za ka saka ƙwaya guda ɗaya ta fito maka da ƙwaya 700, Allah ta saka fata. Wanda kuma ya zama ƙanƙan wani ya riƙe hannunsa, Allah haɗa shi da wahala. To ya ƙare asibiti can, ya ɗauki Agege ya tafi Indiya, ya tafi can ya kai kuɗi a je ba a warke ba, haɗa shi da wata muguwar mace ko wani mugun ɗa, a yi ta fama, ya dukiya ta lalace haka bai share masallaci ba, to zai ta gidan kasuwa, zai ta kasuwa kuma ya ta gidan giya. Sannan ita haihuwa kyauta ce daga Allah, ya habu liman ya sha'u inasa wa yahabu liman ya sha'u zukura aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'al man yasha'u aqima. Zaɓa yake ba mutum gurguzun 'ya'ya maza, wani ya ba shi gurguzun 'ya'ya mata, wani kuma ya gauraya masa maza da mata, wani ko bakarara, ko zai wuta ita maita ba zai ga ɗan kansa ba, kuma ko me za a yi. Wanda ya zaɓa ya ba shi ɗa, ya yi masa abu wanda yake ba ƙanƙani ba. To sai waɗanda suke sukan yawan haihuwa, amma ba sa kukan yawa idan za a jefa musu ƙuri'a. Ko akwai mai suka? Annabi ne shi nasa ba za su yi yawa ba, wanda shi za a jefa ƙuri'a yake son jama'a su zo a sa masa ta bi yawa. A nan wajen jefa ƙuri'a kowa yana son yawan jama'a. Sannan in aka zo census, ƙidayar jama'a, kowace ƙaramar hukuma, kowace jiha yawa take so, saboda kasan da za ta samu ya yawa. Sannan in tarurruka suka zo, mutane so suke taron su a cika. Idan babu haihuwa ta ina za a cika? In masallaci ne, mai masallacin ya hau mimbari so ke ga masallacinsa ba masa katsinke. Wani in ya ga wannan gayya ba sai ta cika baki, kuma ana masa kabara yana ƙara gaba. Wani masa kabara kamata ya ƙara jin tsoron Allah, ba zuga shi ake ba, ana gaya masa wannan yana ne yana jiran ka da bil mirsali, duk abin da ka faɗa ko kai zai tambaye ka akai. Amma kabara yanzu an shigo da ita wanda shekara 40 da suka wuce ba ma a yinta, amma yanzu an shigo da ita kawai ana ta Har malami ma yana kafin jawabi in yi shiru sai dinga ci at-takbir, wai sai an masa. Da daidai ba ne wannan. To sai wannan ɗan dunkule dangane da ƙayyade iyali da ɗan ja hankalinmu, akwai maganganu masu yawa da tarihi da komai wanda wannan za a samu lokaci wanda za a yi, domin ita ƙayyade iyali ba ta buƙatar wannan a sharuwan tsuntsaye. Wa'yanda suke kawo ta akwai buƙatar a ƙalubalanci abin ko scholarship da ilimi, a doki hujja da hujja, a zube, babu sentiment, babu emotion, sai reasoning. To a nan ƙarya za ta fito ƙarara, kuma wannan Allah yadda zan yi. Sai genotype, to shi kuma a nan maganar tauhidi take, zai a yi masa rauni. An ce idan za a yi aure a auna, idan jini ya zama kaza da kaza za a haifi mai sikila. Malamai sun ce a yi, hukuma har ta yi doka, amma fa ba kuma su da mutane daga rintsi ba. Na farko, an yadda ta masu bil asbabi, kai riko da sanadi akan matsayinka na addinin musulunci, dinin fitrati, addinin fitra baya ɗora ka akan abin da ya fi ƙarfinka, amma akwai wanda shi ƙarfin imaninsa ya kai zai tsaya. Na farko da zan nuna mana shine ku je ku auna. In kuka auna jinin ya zama iri ɗaya, ba ku yi aure ba saboda matsala ku ce. To in ka yadda cewa wannan da ka yi shi ne zai tserar da kai, to tauhidinka ya samu targaɗe kuma ya karye. Sai dai ka yi a zahiri, amma a zuciyarka ba ruwanta da shi, da Allah ka dogara. Wannan shi kamata malamai su tsefe wa mutane. In ka yi, ba abin da zai hana Allah ya jarrabe ka. Kuma mutane da dama sun yi, an haifi 'ya'yan da jinin da aka ce ba za a haihu da shi ba. Yana magana ne akan fa'alili ma yuridu, sai aka ajiye shi a sannan ana magana akan alƙaharu, duk abin da ga ya motsi sai ya bashi. Sai a je a ce an yi, kuma an gama, sai a fi mai corona, mai sikila, chronic sikila. Ya ce to Allah ya gaya muku ku isa ba. Fir'auna an ce za a fi Annabi Musa alaihi salam, ai ba a isa ba tunda ba haife shi ba. Kuma aka haife shi kuma ya raine shi a gidansa, baya san ya ce eh, aka nuna masa iyakarsa na muruzi haka. Saboda haka in mutane sun yi wannan, to su ɗauka sun yi riko da sanadi ne, amma ba zai hana Allah abin da yake so ba. Allah ya gaya mana annabi Yakubu alaihi salamu ya ce da ‘ya'yansa kar ku shiga Misra ta ƙofa ɗaya. Saboda me? Saboda wai kada baki ya taɓa su, kada kambun baka, kada tankawa ta taɓa su.
Amma da ya gama ya ce ma abu ne an kuma da lahi, ba zan iya
maganta muku komai a gurin Allah ba, alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun.
Allah ya ce abin da ya yi mai magani ba ila hajjata
nafsi Yaquba qadaha wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Me yasa Allah ya yabe shi? Saboda ya san wannan kaddarar la taqbalu hazara, duk takatsan ɗinka bai zai maganin kaddara ba. Kayi amma ka bari sai inda Allah ya da kai. Ko mutuwa kai, in kiyama ta zo lasiya so zai tashe ka. Na ce summa amma ta hufa a kabaruhu summa iza sha an sharahu, baka isa komai ba. To ina son mutane su fahimci wannan abin da suke yi ta masu ne bil asbab, amma muddar suka ɗauke shi yana da tasiri, to sun samu matsala da tauhidi. Wani ana so mu fahimci wannan. Malamai da suka ce a yi, to ya kamata su taimaki al'umma annabi kar su halaka ta. Sannan addu'a shine transmitting disease, rashin lafiya wacce take harbi, kamar irin su tarin TB, kamar irin su corona, Su wane ne wa'annan? Idan ka ce babu cuta wacce take harbi, to mutum ya shiga tsayin hanyar halaka. In ya ce cuta tana harbi, ya shiga hanyar halaka. Annabi alsa ce la addu'a wala diyara wa firra min al majzumi kama tafiru min al asadi. Idan ka tabbatar da ita ita kaɗai da kanta, to mutum ya shiga hanyar da ba ta ɓullewa. In ya ce babu, ya shiga hanyar da ba ta ɓullewa. Sai dai ka zauna a tsakiya, saboda alƙahari ne cewa ita wannan cutar wato ba ta tasiri da kanta. In ka ga tasiri, to illa bi izinillahi, sai da izinin Allah. Shi ma ina son mu fahimci wannan, cewa duk matakan da za ka ɗauka na wata cuta wacce take harbi, to ka yarda cewa sai da izinin Allah za ta yi. In Allah bai mata izini ba, to ba za ta yi ba. Duk matakan da za ka ɗauka, ka ɗauka ne a mazauninka na mutum, amma sakamako yana gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mun ga yaƙe-yaƙe da Annabi alaihi salam ya yi, an ce an ba shi taimakon mala'ika 1000, aka sake ba da taimakon mala'ika 3000, aka sake ba da taimakon mala'ika 5000. Amma Ubangiji sai ya ce ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Wannan duk mala'ikun 5000 ɗin nan kawai albishir ne, wale tadima inna qulubukum bi, saboda ku dinga jin a ranku akwai waɗansu abin halitta irin ku da suka zo su taimake ku yaƙi, amma wa man nasru illa min indillahi. Wannan shine tauhidi. Shi nake son al'umma su dawo kan tauhidi, a daina ruɗami, a ɗauki Allah a matsayinsa na Allah, a ɗauki Allah a matsayinsa na Allah wahdahu ne la sharika lahu, la tasiri li shay'in min al-kainati fi asarin ma, ba abin da yake da tasiri. In ka duba Ahmad al-Maqari a cikin Ida'ati Dujinna yana cewa in ka ɗauka wuƙa tana yanka abu da kanta, ka kafirta. In ka ɗauka Allah ya sawa wuƙa tasiri na yanka, ka zama mubtadi. In ka ɗauka wuta tana ƙona abu da kanta, ka kafirta. In ka ɗauka ƙuwa Allah ya saka wuta take ƙona, ka zama mubtadi, baka kan tafarkin da Annabi zo da shi alaihi salam. Wannan ɓangaren na tauhidi yana da haɗari. Ya kamata a ceci al'umma Annabi alaihi salam, malamai a dawo da mutane su ɗauka. Duk abin da yake faruwa a wannan zamanin raunin tauhidi ne da mutane suke da shi, ba su amincewa Allah subhanahu wata'ala ba. To ya kamata a mai da hankali akan wannan. Sai magana ƙarshe shine istighfafi da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Yanzu mafi yawan mutane ba sa zakafin da kai. In sun gama azumi sai ce su talakawa ne, suna fama da talauci, amma yana ɗauke da waya ta 500,000. Inda gaske ke na bin Annabi sai da wayar ya zakafin da kan ya sai ta ƙasa da ita. Yana da riguna sun kai 10, ya fidda biyu ko uku ya sayar ya zakafin da kai. Saboda sunna ce da Annabi alaihi salam ya sanya ta alal ru'usi la alal ansabi. Ya kamata mu kula da wannan. Sai kuma kusufi na rana da na wata, shi ma an ce ilimin geography ya zo, da an zo sai mata ce ai ba komai ba ne a geography, an ce kaza an ce kaza, wanda ko kwana 7 ba a yi ba nan rana wata yi wannan kusufin nasa. In ka ga wannan kusufin ana yin sa, to alama ce ta cewa duniya tana kan danja. Kuma yawan zina shi yake haifar da wannan. In an gani sallah ake, a roƙi Ubangiji subhanahu wataala, ba wasa ake yi ba. Amma sai wata ce ba komai, ba wani abu ne, ba mai jin tsoron Allah akan wannan. Yin sallah ta zama wani abu. In matasa suka fito wata ya kusufi, sai a fito ana ta ihe-ihe, inda a game abincin sayarwa a daka mata wawa, a ƙwace ɗan cinikin nata, a ƙwace kuɗin, wai kuma ta ake wai so wata ya daidai ya komo daidai, duniya ta koma yadda take. Saboda haka ya kamata duk abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi mu riƙe shi yanda ya kamata mu tafi a kansa. A ƙarshe abin da nake so in nusar da mu shine magana da Malam Khalifa da ya zo daga Maiduguri ya maganar Annabi, maganar da ya faɗa ya ce da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi suna da rai, ba abin da zai karɓe su gurin Allah sai bin sa. Saboda haka duk abin da ya zo da shi mu riƙe wannan abin, da shi za mu tsira. In kuwa muka bar shi, to za mu za 'yan baya ga dangi a duniya, kuma in kiyama ta tashi za a kore mu daga wannan tafkin na Annabi alaihi salam. Wanda in ka duba gwarzo Irin Alƙali Iyad yanda ya rubuta a shafan na iko mai, amma da ya zo ƙarshe roƙon da yake wa Allah kar a kore shi a wannan tafkin duk da abin da ya balle wani karabiti kaɗan kaɗan jiya wanda bai komai ba ya dinga jin cewa zai shiga aljanna kafin sai na Abubakar radiyallahu anhu. Ya kamata mu daina yaudarar kanmu, mu dawo kan hanya, mu riƙe Annabi alaihi salam gam gam, mu kuma girmama shi alaihi salatu wasallam da abin girmamawa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maimaita mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore mana koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.